KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Alhamdulillahi, jirgi sawu na biyu kenan ya sami nasarar sauka lafiya a filin sauka da tashin jiragen saman ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke nan birnin Kebbi. Jirgin mai ɗauke da mahajjatan da suka fito ƙananan mulki na Gwandu da Jega. Jirgin ya sami nasarar sauka lafiya da misalin ƙarfe 9:44 na safe. Yana ɗauke da mahajjatan da suka kai 429. Bayan saukar jirgin, Ƙaura TV ta zanta da wasu masu ruwa da tsaki kan sha'anin mahajjatan, har ma da su kansu mahajjatan, domin nuna farin cikinsu da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yi musu arzikin sauka lafiya. Muna roƙon Allah ya sa an yi aikin haji mabrur.
Insha Allah duk shekara birnin Kebbi zan shiga, Allah ya yarda. Saboda na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi wallahi. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a ci mulki bisa mulki. Allah.
Na ji daɗi, na farin ciki da yake kuma kun gani fuska ta. Shi yasa na zo a rako su kuma na to tarban aiki. Gaskiya ina cike da farin ciki da Allah ya kai da su lafiya ya dawo su lafiya. Wannan shine babban jin daɗi.
To, lahiya suka sauka, kuma da kuka gani babu wani wata da muka samu na asha.
Sai shawarwarin da zaka ba su alhazan yayin tahowa ɗaukar kayan su a sansanin alhazai.
To, da mun ga mun ba alhazai shawara cewa kada wani ya ba wani riƙon jakarsa in ba ya san shi ba. Kuma su tafi cikin tsanaki, kayayyakin su suna sauka suna ɗaukar su. Kamar da muka yi shekaran jiya, alhazai na sauka daga cikin mota su shiga layi aka ba su kayayyakin su.
Gaskiya alhamdulillah, aikin hajji na bana an samu nasarori ƙwarai. Na farko dai, duk faɗin Najeriya, jihar Kebbi mun yi kowa yawan alhazai. Kuma tun daga nan tashi har aka je, transportation, feeding, accommodation, logistics, gaskiya Kebbi State is excellent. Mun samu yabo ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Wannan nasara ta fito daga shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Yusuf Kauran Gwandu, da kuma shi shugaba na ma'aikatan alhazai, Saro Elabo, da ƙara kwanci. Muna godiya, Allah ya saka.
Ya alhazan ƙaramar hukumar ta suka bi doka dangane da Halayen.
Dangane da halayya.
Ƙwarai da gaske. Sannan Hajj Guides sun yi aikin su ƙwarai da gaske saboda Jagoranci mahajjata zuwa ga duk inda ya kamata a kai mahajjata.
Wayar tana shiga.
So ba a samu wasu hitches ba wanga aikin hajji ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ga kulawa da ya yi tun daga wurin accommodation. Wallahi duk inda an ga accommodation, abin da aka cewa na 'yan Kebbi, wuri mai kyau an kama wa mahajjata, sannan abinci mai kyau aka ba su wallahi.
Jama'a, ku ci gaba da sauraron mu a koda yaushe a gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu Talabijin, a ƙarƙashin jagorancin Yahaya B. Abubakar Ya Ulele, tare da abokin aiki na Suleiman Baƙo. Umar Faruk, KGTV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.